Na tunatarwa saboda yanayin da muke ciki na ainihin farin ciki na Idil Fitr. Roƙon da muke yi ga ainihin 'yan agaji mata, don Allah inda suka sa wannan sahu nasu, iya wannan farin diran, daga nan ku ɗauka ku yi yamma, kada a matsa nan saboda kada a cakuɗe maza da mata. Inda kuka sa nan, in ya zo wajen farin drone ɗin nan, daga nan sai ku ɗauki seti, daga nan ya miƙe ya yi yamma, ba wani wanda zai zo bayan ku. Amma in aka zo aka ce an sa sahu, maza na gaba, mata na tsakiya, maza na bayan su, ai bai yi ba. Da haka ku 'yan agaji mata, haƙƙinku ne ku yi ƙoƙari ku yi wannan aikin, saboda wannan aikin aka ɗauke ku. Don haka ku kiyaye, mu mun riga mun faɗa abin da yake nan gabanmu, in muka ga gyara za mu gyara, in wani ran shi ya ɓaci sai mu ce ya haƙuri, amma dai ku ku yi ƙoƙari haƙƙin da yake kanku ku sauke. Ga 'yan agaji can na Jama'atu na gani, 'yan agaji na Jama'atu, ku dawo nan ku zo ku haɗu. Inda kuka zauna nan bai yi ba, ku zo nan ku haɗu daidai farin drone ɗin nan, daga nan ku yi yamma, duk wanda ya zo ya sa nan ya yi yamma. Fatan da muke yi, Allah ya karɓi ibadunmu. A yanzu zan gabatar da a Sheikh Dr. Hamisu Ya'u, sakatare na Sultan Bello, kuma ɗan takararmu in Allah ya yarda, wanda yake kira da malamai suka yi a shiga siyasa. Gashi dokta ne, gashi lecturer ne a jami'a ta jihar Kaduna, kuma gashi limamin juma'a, sannan gashi ɗan kasuwa mai kuɗi. Wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. So don haka kuma ɗan takara in Allah ya yarda, wanda yake bi izinin lahi ta'ala, muna tunane in Allah ya so ya yarda, majalisar nan ta ƙasa ta matasa za mu tura shi, daga baya a tura shi ta dattawa. A Sheikh Malam Hamisu Ya'u shi zai yi mana tunatarwa. Fatan da muke yi, tunatarwar da zai yi mana, Allah ka ba mu dama mu yi amfani da abin da muka riga muka ji, abin da yake na kuskure wanda zai gudana a tsakaninmu da mu da shi duka, Allah ya kiyaye, Allah ya sa a gyara. In tuntuɓin harshe ne, makarantar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ce, in aka ce ga kuskure an yi, to ba a bari a yi nisa, sai a ce to mutum ya gyara. Kuma shi malamin ran shi bai ɓaci. Fatan da muke yi, Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, bismillah. Ina za mu makale ka. Wani mu ma.
Sai dai sama ƙwarai don abin. Sama sosai ba? Ƙara sama.
Bari ka gani. Sana ta.
Da wannan kenan. To wannan nawa ya wannan? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa musulmai, kamar yadda muka saba kowane wato sallah mukan dan gabatar da wato nasiha gwargwadon ƙarfi kafin liman ya zo. Insha Allahu za mu yi gwargwadon iya ƙarfinmu.
Kurakuran da za mu yi a ciki, Allah ka yafe mana. Wanda muka samu daidai, Allah ka sa mu yi musharaka da duk wanda ya zo wannan fili na Idi, wanda yau muna Idi na farko, wato Idi na ƙaramin sallah, wanda ya dace yau 1 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana shekara 1444, wanda ya dace da 2 ga watan Shawwal shekara ta 2022, watan Mai ka nake can hakar maimaitawa, ga watan Mai, wato watan Mayu kenan, a shekara ta 2022 a lissafin miladiya. Dukan yabo sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwana musulmai, a rana irin ta yau mukan faɗakar ne akan abin da ya shafi kowa da kowa, saboda ana buƙatan gyara. Yau duk wanda yake ƙasan nan ya san cewa laifuffuka, zunubai sun yawa a bayan ƙasa. Wanda muka iya gani mun gani, wanda ba mu iya gani ba suna nan ana tafiyar da su a ɓoye. Yau fasadi iri-iri sun bayyana bayan ƙasa, manya-manyan fasadi da ƙananan fasadi duka ga sunan sai aikatawa ke yi. Akwai shaye-shaye giya, akwai zinace-zinace, akwai ɓangaren shaye-shayen, akwai wanda zamani ta zo da shi irin su fakalin, su abubuwa iri-iri dai na zamani wanda ake sha, wato wannan kenan. Ɓangaren kuma zinace-zinace an ci gaba har an kai matsayin ma luwaɗi ake yi, maɗigo, duka waɗannan abubuwa sun zamanto ga sunan har alfahari ake ta yi. Wannan abin takaici, duk wanda ke kallon social media zai ga wata baiwa Allah ta fito tana magana akan an kira ta an ce mata yaya, me yasa take ta yi zina da ainihin dabba kare, sai take kare kan cewa to wai meye ma a ciki, meye don ta yi zina da kare, meye a ciki, ai ba kisan kai ta yi ba. Mun kai wannan matsayi, mace tana ganin fasadi zina da dabba kaman kare, tana ganin cewa ba wani abu ba ne. Kuma na tabbata waɗanda suka kalli wannan a social media za su ga comments na mutane daga masu tsine mata albarka sai masu mata Allah wadai, amma kuma a ciki kuma akwai wasu ganin cewa to ai hakkinta ne, rayuwanta ne, duk yadda take son tafiyar da rayuwanta, wannan ba wani matsala ba ne. Aga an kai matsayin da ana ganin fasadi barna irin wannan ma bai zamanto barna ba, ana ganin fasadi irin wannan tankar kaman ainihin ci gaba ne, bayan kuma ci gaba ne ana ganin ba matsala ba ne, tunda har ita da kanta tana ganin cewa to meye a ciki, kisan kai ta yi, wato a wurinta kisan kai shine kawai, a wurinta kisan kai kawai shine babban laifi a wurinta. Kusan cewa wannan ƙananan laifuka ko bara mu kira wannan ba, wannan su ma manya-manyan kaba'irai ne. To idan ya zamanto an kai wannan irin lokaci, ashe kenan maganan nan da Allah ke ce mana cikin Alkur'ani, zaharar fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Na'am. Lokacin da ake saukar da Alkur'ani kusan yanzu an kai shekara 1400 a kai. A wannan lokacin Allah da kansa ke cewa zaharar fasadu fil barri wal bahri, lalle barna ta bayyana, ta bayyana a cikin tuddai da kuma ainihin abin nan wato tekuna, barna ne ko ta ina, wato ma'ana dukkan rayuwar mutum zai tafiya in a bayan ƙasa ne baya wuce tafiya a kan ƙasa ko kuma tafiya a cikin teku ko kuma sararin samaniya, wanda a yanzu kenan, a wancan lokaci ba a san sararin samaniya ba. Saboda haka Allah ke ce mana wato barna ta bayyana a ko'ina. Idan mai karatu ya dubi wannan zaharar fasadu zai ga cewa wato zahara akan filin madi yake tafiya. Wato ma'ana madi shine fi'ili, kowa ya san fi'ili ga ka'idan Larabci ya rabu gida uku, akwai madi, akwai mudari, akwai amr. To shi madi shine ake kira da Turanci past tense, abin da ya riga ya wuce kenan ake magana a kansa.
Mudari'i kuma shine present continuous tense kenan, wato ma'ana abin da yake faruwa yanzu ko kuma abin da zai faru nan gaba. Amri kuma shine wato command, abin da ake ba da umarni akai. Idan aka dubi wannan kalma ta zahara, ta bayyana ne akan filil madi, shi ko filil madi abin da riga ya wuce. To a wannan wuri din ana nufin cewa Allah shekara 1400 ake sauka da Alkur'ani baya, ana nufin cewa barnan ta riga ta bayyana ne ga baki ɗayanta, ta riga ta bayyana, ya riga ya faru, an aikata shi. Yanzu ne Allah ke ba mu bayani, ko kuma ana nufin a barnan nan za ta bayyana nan gaba ne? Sai malamai suke cewa to ko da ga ka'idan Larabci ana ɗaukan madi abin da ya riga ya wuce, fi'ilin da ya riga ya wuce gaba ɗaya kenan. To idan kuma wani lokaci akan yi amfani da madi ya zamanto mudari'i, amma yana zamanto yana nan a sigansa na madi ɗin, amma ana nufin mudari'i ne, abin da zai faru ne nan gaba. Misali, Allah ke ce mana a ran tashi alkiyama, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Nan Allah na mana bayani ne akan cewa ranar tashin alkiyama Allah zai zo a filin tashi alkiyama, Allah zai zo, waja'a rabbuka wal malaku, Allah da mala'ikunsa da su zo ranar tashin alkiyama, wato ainihin suna masu sau da mala'iku suna mai sahu sahu su mala'ikun kenan. To kaga a nan Allah na son ya gwada mana cewa ai tashin alkiyaman bata yi ba, kuma akwai shekaru da yawa, domin tun daga wancan lokacin ake saukar da Alkur'ani zuwa yanzu ai an samu shekara 1000 da wani abu. Amma Allah ke cewa wato Allah da mala'iku sun riga ma sun zo, an kawo shi a wato a wazani na madi, abin da riga ya wuce kenan. Kenan ashe a wannan ana iya kafa hujja da cewa filul madi ana iya amfani da shi a abin da zai faru nan gaba, matuƙar an tabbatar da cewa wannan abin zai faru, to ana iya amfani da abin da zai faru nan gaba akan a sa shi akan wazani ma'auni na madi. Misali, Allah ke ce mana ata amrullahi.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
To kaga Allah ya ce al'amarin Allah ya zo, tashin alkiyama ya zo. Ana magana fa shekara 1400 ne baya, amma sai aka ce wai ya riga gashi ya zo. Ashe kenan ana iya amfani da fi'ilil mudari'i a fi'ilul madi a matsayin mudari'i idan aka tabbatar da cewa wannan abun da ake magana kansa zai tabbata ba makawa, an riga an rubuta shi a Lauhul Mahfuz, zai faru, ba wanda ya sai kankare wannan abu din. To shi kenan ana iya kawo wannan saboda tabbatar da shi. Misali da aka kawo wannan, shi aka kawo maganar zaharar fasadu fil barri, wato ma'ana barna ta riga ta bayyana, wato ma'ana za ta bayyana, za ta bi ko ta ina. In ka duba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam barnan bata riga ta bayyana ba. Haka ne dan ka duba waja'a rabbuka ɗin nan, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam abun bai riga ya faru ba tukuna, amma zai faru. Ka gani? Sannan kuma a ta amrullahi ɗin nan madi ne, bai faru ba a zamanin ne, bai faru ba, amma kuma tabbacin ba makawa tashi alkiyama za a yi shi, ba makawa a kansa. To ashe kenan barnan nan zaharal fasadu fil barri wal bahri, barna za ta bayyana nan, ta riga ta bayyana a filin madi, tabbas kenan nan gaba barnan za ta bayyana, za ta bi ko ta ina. Kenan barna zai bi ko ina, inda baka tsammani sai barna ta kai, inda baka tsammani. In kana tsammani akwai wurin da fasadi ba zai kai ba, zai kai. A masallaci shine inda yafi ko ina tsarki, makarantun islamiyya shine yafi ko ina wato ba da ilimi na addinin musulunci. To duka fasadi sai ya kai wa'innan wurare. Wasu sun fara gani kuma sun gani yana faruwa din, fasadin ya bayyana, tunda an samu akwai waɗanda aka samu wato malami ne yana fasadi da ainihin almajiransa a makaranta. An samu wani hanshakin matsiyaci maras mutunci ya kama ya kidnapping ainihin wato ɗalibarsa, kuma aka yi kidnapping nata har aka kashe ta. Duka kun ga fasadi ya shiga ko ta ina. Dan kana tsammanin fasadi zai tsaya ne kawai ainihin wato akan titi ko kan hanyoyi, duka wannan wato a Qur'ani ya gwada mana cewa barna zai bi ko ta ina. To a irin wannan lokaci wanda babu makawa, ittifakan babu jayayya, dukkan wani malami ya da cewa barna ta bayyana a ko ina, sai dai kawai waɗanda Allah ya cece su ya cece su, wanda ba su ya fara cikin wannan barna ba. Allah ka sa ba za mu zamanto muna da hannu ko taimakawa Ko mu shiga dumu-dumu cikin barnan da yake faruwa a kasan nan ba. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, wato daga hadisin Imran, yana cewa Imran bin Husayn yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi hazil umma khasfun wa mashun wa kasfun. Annabi ke ce mana a ƙarshen zamani, saboda sakamakon barnan da mutane ke yi a bayan ƙasa, wasu abubuwa guda uku za su samu mutane saboda sakamakon waɗannan ayyuka guda uku. Waɗannan ayyuka guda uku wato ɓarna ne waɗanda ba su da kyau, kuma Allah ya hana. To sakamakon waɗannan mugayen wato ayyuka na fasadi, annabi ke ce mana za a samu hasfun. Hasfun shine wato kisfewa, wato ma'ana kasa ta dare. Idan kasa ta dare shikenan kuma sai mutane su fada cikin wannan kasa, sannan kuma sai a sake rufe wannan kasa, an halakar da su kenan saboda sakamakon ayyukan da suka aikata. Na biyu wa mashun, akwai mas. Mas shine shafewa, wato ma'ana a canza halittan ɗan adam ya koma wata halitta kuma daban. Ƙarshen zamani wasu ayyuka na fasadi idan aka aikata shi, Allah zai saka wa mutane da wannan abin nan masku ɗin. Na uku wa kasfun. Kasfun shine wato ainihin ruwan duwatsu daga sama. Wa'innan ruwan duwatsu, wasu mutane da su zo ƙarshen zamani da su aikata wani aiki na fasadi wanda Allah zai gaggauta masu azaban nan tun a duniya kafin ma su mutu. Idan aka gaggauta masu wannan azaba, zai zama to izina ga sauran mutane. To wayannan abubuwa guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fi hazil umma, a cikin wannan al'umma wannan abin zai faru. Akwai hasfun kamar da ne bayanin sa. Hasfun ba sabon abu ba ne, ba bakon abu ba ne, an yi shi a baya. Akwai wani laifi, wani fasadi wanda wani mutum ya aikata, Allah da ya fushi saboda sakamakon wannan aiki sai ya buɗe kasa, ya sa kasa ta buɗe, shi da mutanensa suka shiga cikin wannan kasa, aka kare, aka shafe su baki ɗaya. To annabi ke cewa ƙarshen zamani za a samu irin wannan. Misali wasu irin wa'innan mutane, wani waye wannan? Shine Karuna. Allah subhanahu wataala ya mana bayanin shi Karuna. Yana Allah ke inna Karuna kana min qaumi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة.
Na'am.
إذ قال له قومه لا تفرح.
Na'am.
إن الله لا يحب الفرحين.
Na farko shine Karuna wanda ya aikata wannan mummunan barna a bayan ƙasa, sannan kuma sai Allah ya ɗauki wannan mataki na kisfe shi, shi da dukiyarsa gabaki ɗaya. Allah ya ambaci sunansa ɓoro-ɓoro cikin Qur'ani, yana ce mana lalle Karuna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, fa baga sai ya keta haddi kenan. Wato ma'ana shi Karuna, kowa ya san tarihin Karuna, wato ma'ana mutum ne wanda Allah ya bashi dukiya, dukiya mai yawa, sannan kuma wannan dukiya bata sa shi ya koma ga Allah ba, sai dukiyan ta sa shi yana jiji da kai, yana ganin cewa ainihin wato wannan dukiya tashi ce kuma za ta dawwama har abada, ba abin samu wannan dukiya din. Karuna ya kasance.
Don Allah ayi haƙuri, na tsaye da malam. Kamar yadda muka sani, muna da matsaloli na tsaro. Wanda ya san ya ajiye mana akwati a can, don Allah ya je mu tura ɗan agaji ya buɗe ta mu gani. In lafiya lafiya a barta, amma mun sani cewa ba a zuwa da wani abu, abin da ya shafi bakan leda ko wani abu. Mai akwatin ya je wurin akwatin ya tura ɗan agaji ya buɗe mu gani saboda hankalin ya kwanta. Saboda haka don Allah a kiyaye. Kai ka je gudun mana.
Wannan bayani in ba a manta ba, lokacin da muke rufe karatun Alkur'ani mun gaya wa mutane cewa aikin tsaro ba ta 'yan agaji kawai ba ne, kowa yana da ta cewa kan abin shafi harkan tsaro. Sannan kuma dole a yi ƙoƙari a san cewa an sa ido, bakan leda, bakar takalmi aka kunshe shi cikin leda, kowace irin leda ne, ko da jarida ne wanda ake karantawa, mutum ya kulle wani abu ya rufe shi, to maza maza in kana kusa shi ka ce ya buɗe a gani. Kowa ya zamanto shi ma ta ɓangaren tsaro shi ma ɗan sanda ne.
Shi ma soja ne, kowa ya zamanto yana lura da wanda yake tare da shi. Wannan shine abin da muka sanar tun ranar da mu rufe karatu cewa a sa ido ƙwarai da gaske. ‘Yan wana musulmai, Karuna ya kasance mutum mai dukiya, amma wannan dukiya sai ta kai shi ta sa mishi girman kai da yake ganin bai ganin kowa da kima. Hatta annabin Allah, wato Annabi Musa, sai ya zamanto shi ma ba komai ba ne, bai da kima a wurinsa. Sannan wannan ya bayyana wannan abun nashi a fili, har mutane suke ba su shawara, suke mai nasiha cewa ya daina aikata wannan aiki na ɗagawa, ya daina alfahari, wannan ba wani abu ba ne a wurin Allah, Allah na iya ƙwace wannan dukiya din. Saboda haka ansan da yake ba wa mutanensa yayin da suke mashi nasiha, yana cewa in dai dukiya ne, qala inna ma
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Na'am.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Na'am. Na'am.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Kaji ansan da yake ba wa mutanensa, ana mai nasiha akan wannan ɗagawa. Dama masu kuɗi sun gaji wannan. Dukkan wani mai kuɗi da kake ganin sa, wani lokaci idan giyan kuɗin ta taɓa shi, yakan zamanto giyan ma ta fita mai mulki mulki, saboda yana ganin cewa dukiyar nan tashi. Kuma ɗaɗɗaya ne, sai ka giga masu kuɗi guda 100 ka samu mutum ɗaya biyu wanda yake ganin wanda zai iya ɗauka komi ko ya ɗauka ya ce Allah ne ya kawo. Mafi yawan masu kuɗi suna ganin dabaransu ne. Idan ɓarawon gwamnati ne, yana ganin dabararsa ce ta sa ya iya satan kuɗi. Idan ɗan kasuwa ne, yana ganin cewa dabarar shi ce sanda ya haɗa kaza da kaza. Wani in malami ne ko kuma ainihin yana ganin cewa dabarunsu ne suka sa shi ya iya haɗa wato taro kobo ya samu wannan dukiya mai yawa. Idan ko haka ne, te kenan abin yana ɗabi'a ce a jikin ɗan adam, ɗabi'a ce cikin masu kuɗi, sai dai ɗan kaɗan ne. A lokacin da ake mai nasiha, kun ji ansan da yake cewa ai wannan dukiya da aka bani, an bani akan ilimin da nake da shi, wato ma'ana ƙoƙari na ne da nake da shi. Shine Allah ke ce masa, shin bai san cewa Allah ya halakar da wani suka zo kafin shi ba? Boyan suka fi shi ƙarfi, suka fi shi dukiya, suka fi shi komai da komai, Allah ya halakar da su. Saboda haka halakar da shi ba wani abu ba ne sabo a wurin Allah subhanahu wataala. Wannan ya gwada cewa kenan Allah na iya halakar da shi. Saboda haka da Allah ya tashi halakar da shi, sai Allah ya ce mana me? Fa
فخسفنا به وبداره الأرض.
Na'am.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Na'am.
وما كان من المنتصرين.
Allah ke ce mana akan wannan fasadi da yake aikatawa a bayan kasa, Allah ke ce fa hasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka ainihin wato kifar da shi, kisfar da shi, wato kasa ta buɗe, bayan ta buɗe da shi kansa da dukiyar nashi, kasa ta buɗe suka burma a ciki, kuma aka shafe su gabaki ɗaya, aka manta da su. Ashe ka kenan wannan shine sakamakon fasadi, barna na mai dukiya, yana jiji da kai, ina dagawa, ina ganin shi Allah ne ya ba, wato shi ƙoƙarin shi ne ya bashi, ba Allah ne ya bashi ba. Idan wannan shi wannan wato wannan mugun barna, wannan shine sakamakon sa. Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya da yake cewa a ƙarshen zamani irin wannan sakayya, irin wannan kisfewa, irin wannan azaba wanda aka yi mukaruna, to shi ma zai samu dukkan wani mutum ƙarshen zamani wanda Allah ya bashi dukiya, yana ganin dukiyar nan ba zai ba shi ta hanyar Allah ba, ba zai taimaka ma addinin Allah ba, to lalle wannan dukiya Allah na iya halakar da shi. Sannan kuma idan ya ɗauki girman kan shi ne zai dinga aiki da shi, to Allah zai halakar shi da dukiya, da dukiyan tashi, da shi kansa ta ɓangaren wannan kisfewa. A wannan gaba muke kira ga ainihin musulmai, tsakani da Allah, dukkan wanda Allah ya bashi dukiya, yayi iyakacin kokarinsa yana sauraron masu wa'azi, yayi iyakacin kokarinsa yana karanta littafin Allah, yayi iyakacin kokarinsa ya mayar da wannan samun wannan dukiya wurin Allah ne subhanahu wataala. Allah ne ya bashi wannan dukiyan, ba dabararsa bace. Ba dabaransa bace. Tunda ko ba dabaransa bace, yayi ƙoƙari ya san cewa ya kashe ta hanyar Allah. Hanyoyin Allah suna nan da yawa, akwai bayin Allah suna nan suna bukatan a taimaka musu, a ya kamata a taimaka musu, bayan Allah suna nan. Sannan kuma idan za a kashe dukiya, a duba wanne ne, wani aikin Allah ne yafi kyau kuma yafi muhimmanci, yafi a'ala, aka fi buƙata.
Misali, a halin da ake ciki yanzu, lokacin da yunwa ya katutu, lokacin da fatara ya yi yawa a cikin mutane, hanyar da za ka bi ka taimaka wa addinin Allah shine ciyar da mutane, ciyar da bayan Allah. Shin tsakanin tafiya aikin umra da kuma ciyar da maƙotanka da kuma ciyar da bayan Allah mabukata, wanne ya fi lada, wanne ya fi muhimmanci? A irin wannan lokaci mai kuɗi ya kamata ya auna, mai dukiya ya kamata ya auna, ya duba da ciyar da bayan Allah da ainihin wato jika hantan mutanen kirki da kuma taimaka wa wanda suka fada cikin gwata cikin ta ɓangaren rayuwa, kuncin rayuwa, da tafiya umra, wanne ya fi? Tafiya umra tsakaninka ne da Allah subhanahu wataala, wanda kamar aikin haji, shi ko aikin haji ka yi shi so ɗaya ma ka ce ka yi shi a shekara shine wajibi a kanka, sauran duka mustahabi ne. Amma ci da makocinka wannan wajibi ne a kanka, dole ka san cewa makocinka na cikin matsala kuma ka taimaka mishi, yafi muhimmanci. Ashe kenan tafiya aikin umara a wannan lokaci da masu dukiya suke kwashe dukiyansu gabaki ɗaya, wasu da 'ya'yansu wanda ma ba su balaga ba, wanda ko ba su je wannan umaran ba Allah ba zai tambaye su yaya ba ku je umara ba. Shi kuma ya tafi umaransa, Allah ba zai ƙara tambayansa akan me yasa baka je umara ba, amma kuma Allah na iya tambayansa akan maƙotansa, mutanensa, mutanen anguwansa, ga suna fama da yunwa, Allah na iya tambayansa akan wannan. Idan ko haka ne, ashe kenan ɗaukan dukiya mai yawa a je aikin umara a yayin da jama'a muke buƙatan kuɗi, a yayin da maƙotanka, ƴan uwanka, ƴan uwanka na jini, akwai wanda ko abincin sallah ba zai iya ba, akwai wanda kai fidda kai ma ba zai iya ba, amma ka ɗebo maƙudan kuɗi. Ashe kowane shekara gwamnatin Saudi Arabia ta sanar cewa kowane shekara mutanen da suka fi samun kuɗi, wato sun fi samun kuɗin shiga mafi yawa daga mutanen Najeriya ne. Mutanen Najeriya ne suka fi shigowa da kuɗi masu yawa. Banda kuɗin jirgi, akwai kuɗi manya-manya, mutum zai ɗaukan miliyan 30, miliyan 40 ya tasamma umura, kuma duk a umuran zai kashe su wa yana wa kansa. Ashe idan ko haka ne, lallai akwai buƙatar masu kuɗi su duba wannan ɓangare ɗin su yi. Idan ya zamanto mutane ba su bayarwa, masu kuɗi sun riƙe kuɗinsu, ba su damu da abin da za su bayar fi sabilillahi ba, to kuma idan har suka haɗa da wannan girman kai da jin cewa su suke da shi, Allah ne yake ba su, ba Allah ne yake ba su ba, su da kansu suke ikon su ne da ƙarfin su ne. To in ko haka ne, to wannan irin halakar wanda Allah ya makaruna zai iya samun su. A wannan gaba nake kira ga musulmai, wanda zan ƙara magana a ƙarshe in Allah ya ban manta ba. Duk wanda ya zo filin Idi zai ga yadda filin namu yake. Na farko, kowa ya daga kansa ya ga ta can wancan ɓangare na gada, zai ga cewa da muna da ainihin a katanga wanda ya rufe wannan wurin, yanzu kuma babu wannan katangan. Abin da ke faruwa shine lokacin da masu aikin nan na gada suka zo suka nemi izinin za su yi aiki, lalle mun ba su dama muka ce su yi wannan aiki. To wannan aikin sai ya shafi wato ainihin wannan wuri, wannan kuma aiki ne na gwamnati, kuma kowa ne zai amfana da shi. Muka ce wannan aikin gwamnati baka ja da shi, muka ba da izini kuma aka fasa aka ƙara wannan aiki, kuma gashi aiki yayi kyau yana ƙayatarwa. Amma yanzu abin da ya rage shine muna son mu ƙara ainihin wato gina wannan katanga, saboda gina wannan katanga shi zai ƙara ba da security ma wannan fili namu na Idi. Saboda haka muna buƙatar gina wannan katanga. Babu shakka an ba mu kuɗi wanda ya shafi wato a compensation da ake yi, an ba wa masallaci. Amma da aka ba mu wannan compensation ɗin nan, muka ga cewa to sai muka sa a cikin asusun kuɗin asusun masallaci, muka dinga ci gaba da aikin masallaci da shi, saboda muna ganin cewa akwai sauran lokaci wanda idan lokacin yayi za a ga cewa ainihin wato mun yi wannan aiki. To yayin da muke amfani da wannan kuɗi, sai Allah ya kawo wasu kuma bayan Allah. Wa'innan bayan Allah su ne wanda suka zo suka tara ainihin wato shinkafa, masara ko shinkafa ne, ina jin masara ne ko?
Masara ne.
Masara da shinkafa.
Masara.
To masara ko ma mene da wasu buhuna da aka zo aka tara a filin Idi, wanda daga baya suka neme mu, bayan sun ga sun ajiye suka neme mu cewa sun ajiye, muka ce babu damuwa tunda kayan gwamnati ne a zo a ajiye. Bayan da suka ajiye kuma aka ce shugaban kasa zai zo, saboda haka su da kansu suka ce to tunda har za a yi bako, babban mutum kamar shugaban kasa zai zo, abin da za a yi shine za su katange wannan wuri. Suka katange wannan wuri da babu waya da komi da komi. Suka ce to shikenan, alhamdulillah, tunda sun katange, muka samu muka gamu da su, muka haɗu da su, Bayan mun haɗu da su, suka ce mana babu damuwa, ko da sun gama aikin za su bar mana wannan katangan da suka bar mana, domin ba katangan gini suka yi ba, a sun sa babu waya ne, wanda babu waya ɗin yana da amfani, zai taimaka mana. Bayan mun gama wannan yarjejeniya da su, mun ba ci gaba da harkokinmu na addini, muna ta harkokinmu na wato harkokin masallaci, nan mun samu ainihin garanti da assurance cewa mun samu wannan matsala namu, mun riga mun rufe shi. Bayan sun gama, abun mamaki, sai aka zo kuma aka cire wannan babu waya ɗin. Me ya faru? Ba bayani, ba su gaya mana ga bayani ba, ba su ce mana komi ba, suka cire wannan babu waya ɗin. Amma sai wasu suke ba suke cewa eh, ai sun ajiye wannan komi da komi, wai wasu mutane ne suka zo waɗanda kaman ɓarayi ne, ba mu sani ba, su ne suka zo suka cire wa'innan karafunan, suka cire wa'innan wayoyi ɗin da sunan sata. Amma wallahu alam, ba mu san wanne ne bayani mafi a'ala ba, amma mu dai ba su ce mana sun abin nan ba. Saboda haka muna kyautata zaton cewa idan an ce an bar mana, to yaya za a yi a ce wasu zo su cire? Ko da yake zai iya faruwa, musulmi mutanen mu lalace mu ya kai lalacewa. To idan ko haka ne, yanzu muna bukatan mu gine wannan wurin gabaki ɗaya. Duk wanda yake son ya taimaka tsakani da Allah wurin wannan ginin wannan wuri, to ƙofa a buɗe yake, zai iya zuwa ya zo ya sa hannu, ya sa jarinsa akan wannan, ba don komai ba saboda mu yi musharaka ta ɓangaren lada. Kuma banda wannan, yan uwana musulmai, idan ana tafe da ni, idan aka sake ɗaga kai, ana ji na ko? Idan masu sallah suka ƙara ɗaga kai suka dubi wannan masallaci ɗin, da su ga cewa ga kofan da ke bayan Allah ke shigowa wannan masallaci ta ɓangaren anguwan Kanawa. Waɗanda suka fito daga anguwan Kanawa za su shigo masallaci, za su ga cewa ga wani ƙofar da za su shigo. To idan aka dubi wannan ƙofa ɗin, babu gate a wannan ƙofa ɗin, babu gate. Sannan kuma akwai ɗaya ƙofa kuma ta ɓangaren anguwan Shanu, za a ga cewa shi ma ga mata ga bayan Allah suna shigowa ta wannan ƙofa, shi ma kofan bai da gate. An fahimta? Can gaba kuma shi ma ga kofan bai da gate. Me ke faruwa? Lokacin da wa'innan bayan Allah suka zo suka ce za su yi aiki, za su ajiye shinkafa ko masara a wannan wuri, suka ce waɗannan gate ɗinmu nan ba su da ƙarfi saboda security na wannan wuri, suna buƙatan su cire su ajiye gefe guda su sa nasu. Saboda haka sai suka cire gate namu suka ajiye. Yanzu an bayan sun gama komi da komi, sun gama aikinsu, suka cire nasu, sai suka cire nasu gate ɗin. Yanzu mun tashi a tutan babu, babu namu gate da aka cire, babu nasu da suka ajiye mana. Me ke faruwa? Babu bayani. Yan wana musulmai, wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Bai kamata a ce musulmai wurin ibadansu ana wasa da wurin ibadansu, an mai da wurin kaman kowa ya zo ya yi abin da ya ga dama. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Idan ko haka ne, to yanzu mun buɗe ƙofa. Kowane mutum, kowane bawan Allah wanda yake da niyan zai taimaka wurin sanya mana gate a wannan wuri, to muna ga kira ga dukkan wanda zai taimaka mana wurin sa gate ya taimaka. In ko bai yiwu ba, wannan ya zamanto wajibi a kanmu, kwamitin masallaci da ɗauki wannan nauyi. Amma a kowane lokaci idan aikin ibada ya zo na samun lada, to mukan yi iyakacin ƙoƙarinmu mu yi musharaka da mutane, mu sanar da mutane a aikin Allah ya zo, wanda ƙoƙarin yake ya zo ya sa jarinsa. Ashe kenan a wannan gaba kwamitin masallaci ko hukumar masallaci ba su cika son wai a kawo musu kuɗi su yi aiki ba. Sun fi son duk wanda ke da niyan yin aiki ya zo da kansa, ya zo a gwada masa wannan wuri, ya zo ya yi aiki. Misali kamar wannan katanga da muke magana, idan mutum na buƙatar estimate, za mu iya bashi estimate, amma mun fi son mutum ya zo da ma'aikacin shi, ya ɗauki estimate ɗinsa da kansa, ya duba iya abin da zai iya yi sai ya yi, in kuma zai yi gaba ɗaya duka Allah na gani, kuma Allah zai saka mai da alkhairi. Sannan kofofin nan ma haka, Wanda yake ganin zai yi musharaka da mu wurin neman lada, shi ma babu laifi ya yi ƙoƙari shi ma ya zo, za mu ba shi dama da zo ya auna iyaka ya sanar da mu, mu zo mu duba da mu da shi abin da zai ci, shi ya aikin da kansa. In kuma zai ba mu ainihin yardan, babu dama ya ba mu, amma mun fi son saboda zargi da ƙananan maganganu. Hukumar masallaci ta fi son kowa da ke son ya aiki zai yi wannan aiki din. Da fatan Allah zai ba mu lada akan wannan. Muna magana kan masu kuɗi. Lalle masu kuɗi wajibi su lura da wannan halin da ake ciki yanzu. Zamani ne wanda ya kai ga mabukata sun yi yawa. Idan ko har mabukata sun yawa, to su dubi Allah, su dubi kuɗaɗen da suke kwashewa suna kaiwa Saudi Arabia su ɓangaren umra, suna aiki, suna abin nan, suna aikin umra. Wasu ma kamar da na faɗa tun farko da 'ya'yansu da jikokinsu. Kai wasu ma mun samu labari har da ainihin 'yan matansu wanda suke nema a cikin gari sukan biya musu aikin hajji, karuwai suna biya musu aikin umra, karuwai ma cikin gari wasu suna biya musu aiki da wannan mugun aiki. Don mai damu kya wannan aika aika ne, biya ma karuwa aikin umra ai ya zama aika aika. Da maimakon wannan ka ɗauko wannan kuɗin ko ka kai masallacin anguwanku, ko kuma a'a ga bayan Allah maƙotanka wanda suke buƙatan abinci, suna buƙatan abinci. Jama'a mutane na cikin hali, suna cikin tashin hankali, suna cikin bala'i. Saboda haka mafi a'ala a irin wannan lokaci ba aikin umra shi ke da muhimmanci ba, abin da ke da muhimmanci shine jika hantan bayan Allah, bayan Allah suke da bukatansu. Wannan shine magana na farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bamu, yake cewa fi hazihi al-umma hasfun wa masfun wa kasbun. Mun gama hasfun. Na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a ƙarshen al'umman nan da a samu al-masfu, shine canza halittan ɗan adam ya koma wata halitta gaba ɗaya. Wannan ya faru da wasu mutane suna ashabu sabti, sun wuce gona da iri, sun saba ma Allah. Wannan saƙon da suka yi ma Allah, sai Allah ya saka musu da ainihin wato hukuncin almaskutun a duniya. Allah ke cewa cikin Alkur'ani, wala kad alimtum allazina
ولقد
wala kad alimtum allazina tadaw
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ke cewa kun san waɗannan da suka keta haddi a cikin al'amura na ainihin asabt, wato ainihin Asabar. Wasu mutane daga cikin Banu Isra'ila aka kafa musu doka da su yin su na kowane lokaci, amma banda ran Asabar. Ran Asabar an haramta musu yin su. To yin su ran Asabar kuma sai zamanto a jarabawa na Allah subhanahu wataala, domin a wannan lokaci din wato kifaye suka fi yawa, sai Allah ya jarabe su. Kasan kowace al'umma Allah kan jarabe ta. Wannan jarabawa ta Allah subhanahu wataala ga wayannan mutane sai ba su jarabawan ba. Akan wannan doka da Allah ya bayar, sai mutanen Banu Isra'ila suka rabu gida uku. Gida na farko suka ce tunda Allah ya yi umarni cewa kar a yi su, suka ce ba za su bi ba, sun bi umarnin Allah subhanahu wataala. Gida na biyu suka ce a'a, su ba za su yi su ɗin ba, amma kuma ba za su hana a yi ba. Gida na uku suka ce a'a, su kan fa za su yi abin nan, ba za su yi kuma za su hana, za su yi da'awa, za su yi wa'azi cewa kar a yi wannan abu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da ya zo ke ba mu bayani, da Allah ya tashi halakar da su, sai Allah ya tsirar da waɗanda suke amru bil ma'ruf, suka fito suna wa'azi akan wannan abun bai da kyau, bai kamata a yi shi ba. Waɗanda kuma ba su amru bil ma'ruf su haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ya ce mana a cikin wannan al'umma akwai hasfun wa masfun, akwai wannan masu din zai faru yayin da mutane suka ɗauki halaye irin na Banu Isra'ila ta ɓangaren kin yin wa'azi, ko kuma za a yi wa'azin amma kuma ana zuwa wuraren da bai dace ba a yi wa'azin, ko kuma ana wa'azi ana rage murya, ana gyara abin da bai kamata a gyara ba, abin da yake haram sai a ce mishi halal ne, kamar sata ko kar a manta yan uwana musulmi a kabarbarin nan da ake yi, kar a manta. Saboda haka muna kira a lura da wannan. Bayan haka nan kuma maganar security kar a ƙara mantawa kuma har wa yau. Don Allah mutane su lura, kowa ya zamanto mai security kansa da kansa ne. Mu taimaka ma jami'an tsaro wurin duban wanda ke shigowa. Da kaga mutum ya shigo yana kame kame, domin za ga in mai barna ne, za ga hankalin shi bai tare da shi, bai da nutsuwa tare da shi. Da ka gani baka gane ba, ka yi sigina ma 'yan agaji. 'Yan agaji kuma suna nan alert suke, suna ganin me yake faruwa. Duk wanda ya zo da niyyan wani barna a ɗakin Allah, Kada ya manta cewa Allah na ganin shi. Na biyu kuma, banda Allah na ganin shi, 'yan agaji an riga an yi training nasu, akwai 'yan sanda kuma SS suna nan cikin farin kaya, suna nan suna abin nan. Saboda haka mun ba su satan ansa su yi taka tsantsa, ana iya kama su a kowane lokaci kuma ana kallon su. Allah kuma zai ba da sa'a a kama su din. Allah subhanahu wataala, kamar da muke magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙarshen zamani wannan abin da zai faru kenan. Saboda haka yanzu maganar shine, shin wannan aikin da Banu Isra'ila suka aikata aka musu almasku, shin ana yi ko ba a yi? Lalle ana yin shi yanzu. Dokokin Allah nawa aka saba? An saba dokokin Allah, an keta dokokin Allah ba iyaka, babu abin da ba gani ba. Kamar yadda nake bayani tun farko, babu abin takaici, abin mamaki, kamar a ce wai barna yanzu ana ganin barna ba komai ba ne. Barawo yana ganin bai yi laifi ba, yana ganin ƙoƙarin shi ne kawai, ya je neman abinci ne. Don zaka tambaye sai ka ce neman abinci nake yi. Mazinaci bai san zina laifi ba ne, yana ganin kaman ado ne, kaman ci gaba ne. Kowa yana barna, bai ganin girman barnan. Wannan ba ƙaramin musiba bace. In ya kai ga kaba'ir, babban laifi, babban zunubi, mutum na ganin kaman ba komai ba ne, to an halaka. Saboda haka amru bil ma'rufi ba a yi yadda ya kamata, masu yi sai yan kaɗan, masu yi din saboda sai sun abun nan, masu faɗan gaskiyan sai yan kaɗan. To idan aka yi wannan irin lokaci, Allah na ya kawo wannan almasku din. Mutum na ya cewa to tun da har an kai wannan lokaci, ya ba mu ga almasku ya faru ba? Yaya aka yi ba a shafe an mai da wasu birrai ba? A'a, haka Allah ya ga dama. Ai shafewan iri biyu ne. Akwai shafewa a mayar da mutum wato biri, ko a mayar da mutum wani ko alade. Ana iya yi ne ta ɓangaren ko physically, ta fuska, a canza fuska ɗin kamar yadda aka yi ma a sabon sabti. Allah kuma na iya canza zuciyar mutum ta koma tunaninsa kenan tunanin irin na biri. Idan barna yayi yawa, sai tunanin zamanto irin na biri, kamar wanda yake sata, an san biri da sata, sai a canza zuciyarsa da kuma zamanto irin na biri ya ci gaba da yi, Allah zai kama shi. Sannan kuma idan mutum yana da wani hali, Allah na iya canza halin zamanto irin na alade. Saboda me? Saboda irin halin da yake na aladu. Allah ba abin da bai yi. Ba wai dole ba ne sai Allah ya canza wato halitta mutum ya zamanto na biri physically, a'a, zuciya ma akan iya canzawa. Yanzu yan uwana musulmai, macen da ta ɗauki hoto ta tura a social media, wai akan kawai an mata magana cewa yaya za ta yi ta ba da kanta kare ya yi zina da ita, kare ya yi zina da mace a wannan al'umma, ana kallonta. Sannan bayan an kalle ta sai ta kare kanta, wannan kariyan take makanta sai ta ɗauka kuma ta jefa a social media kowa ya gani. Wani kariya take ba makanta? Tana cewa to menene a ciki tun dun kare ya yi zina da ita? Idan kare ya yi zina da ita, menene a ciki? Ai wannan ba komai, tunda ba kisan kai ta yi ba, tunda ba kisan kai ta yi ba. Masu comment kuma ta comment, masu comment mutanen kirki na cewa kai baki kyauta ba, wannan bai kyau ba. Ita kuma tana cewa to me? Wasu kuma suna cewa to ai yancin ta ne, tana da wannan tunani. Kaga kenan me aka yi mata a wannan? An shafe ainihin, an mata almashu kenan. Mashun da aka yi mata shine an shafe tunaninta, tunaninta ya dawo tunanin irin na dabbobi. Daga ɗan adam an shafe tunaninsa ya zama to tunanin irin na dabba. Wanda zai irin wannan, ya ga wannan irin fasadi, ya ce ba komi ba ne, babu matsala a ciki, ai yanci ne na ɗan adam. Yanci ya gwada cewa za ka iya zina da kome, da dabbobi ne, da kare ne, da kome ne, wannan ba matsala ba ne. Kaga wannan an shafe kwakwalwansa, an shafe tunaninsa, an masa almasu irin yadda aka yi wa Banu Isra'ila. Amma na Banu Isra'ila an yi ne ta fuska halitta aka canza. Su kuma nan al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam an masu ne ta ɓangaren canza zuciyansu ta koma zuciya irin na dabbobi masu yin barna bayan kasa. Wannan shine ainihin wato na biyu. Na uku, wannan annabi ke cewa alkasfu fi hazil umma hasfun wa mashun wa kasfun. Shi kasfu shine wato ruwan duwatsu, saboda sakamakon ayyukan da mutum suke aikatawa. A yi mutane ruwan duwatsu. Ruwan duwatsu a yi ma wasu mutane, wato su ne mutanen Lut, an masu ruwan duwatsu saboda sakamakon barnan da suke aikatawa. Wa irin barna ne suke aikatawa? Shine wannan mummunan ainihin barna, wato luwaɗi wanda suke aikatawa. Allah ke cewa cikin Alkur'ani, wa Lutan iz qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Na'am.
إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم من أحد من العالمين.
Aikin da suke aikatawa mummunan fasadi ne, shine wato luwaɗi. Lut yake cewa mutanensa za ku dinga zuwa ga alfasha, wannan alfasha shine luwaɗi. Babu wani wanda ya riga ku kan wannan alfasha ɗin, babu wani daga cikin al'umma suka riga ku. To sannan kuma wa innakum latatuna rijala shahawatan.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Bal antum Bayan da suka ki bin umarnin Annabi Lut, sai Allah ya halakar da su. Ta Allah ya taya Allah ya halakar da su, sai Allah ke ce falamma jaa amruna ja'alna aliya.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Na'am. Wannan shine sakamakon mugun aiki waɗanda mutanen Lut suke aikatawa. Da Allah tashi halakar da su, Allah ke ce yayin da al'amuran suka zo, wato al'amura na halakar da su, Allah sai ya daga sama aka ta dawo ƙasa, aka juya su, aka yi tumbulin nasu, aka yi masu ruwan duwatsu daga sama. Wannan shine alkasfu. Wannan sakamakon wannan mugun aikin da suke aikatawa, Allah ya saka musu tun suna nan duniya da wannan mummunan aiki. Allah ka tsare mu da wannan. Annabi sallallahu alaihi ya ce mana a ƙarshen zamani abubuwan da su faru kenan, irin wancan abun da
Ci gaba, ci gaba malam.
Wannan abun da ya faru a ƙarshen a wancan lokaci zai faru a ƙarshen zamani, yayin da mutane suka ɗauko luwaɗi ya zamanto shine aikinsu a ƙarshen zamani, to wannan abun zai faru da su. Tabbas lalle zunubi yana ta na.
A don Allah muna roƙo ga malam ya yi haƙuri tunda ana nasiha nan. Don Allah ka saurara, saboda wannan ƙarar da ka yi ma haka sa hankalin waɗansu ya koma can. Ka zauna ka bari in an gama wa'azi an gama sallah sai ka miƙe ka yi naka nasiha. Amma don Allah ka yi haƙuri, don ka ga yanzu ma da kai wannan ƙaran ma mutane kusan kowa hankalin ya koma can, sai a ɗauka wani abu ne ya faru.
An ɗauka ma wani abu ne. To, ‘yan uwa musulmai, kamar da muke magana, lalle wato mutane su yi hankali, dukkan abubuwan da suke faruwa abubuwa ne wanda ya zamanto wato akwai matsaloli da yawa a ciki. Ɗaukan ayyuka fasadi da suka faru aka halakar da mutanen farko akan wannan fasadi, dawowa da shi yanzu ko aikata abin da ya fi haka, wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Masu aikata fasadi, barna iri-iri da ke tafiya a bayan ƙasa, musamman kamar wannan mummunan barna na luwadi ya bi ko'ina. Gidajen rediyo ga sunan, akwai gidajen TV, internet, abin a satellite, wanda za ka sai 24 hours babu abin da ake sai wannan TV ne, wato channel ne mai zaman kanta, wanda ba abin da ake koyarwa sai wannan mummunan fasadi wanda aka halakar da wasu mutane a kansu, musamman akan wannan abu. Idan ya zamanto a wancan lokacin an halakar da su, yanzu kuma rate da ake aikata wannan abubuwa ya yi tsanani, to akwai bukatan lalle jama'a su yi taka tsantsan.
A don Allah ya yi haƙuri na tsaye da malam. Akwai wani wanda ya zo da wani yaro mai ɗan bulin kaya, tun da za a kawo shi nan, kuma ga yaron yanzu ya ɗan fara kuka saboda bai ga mahaifin shi ba. Yaron da ya wani fari ne bulin shadda. Don Allah, don girman Allah Ya ɗaga.
A ba wannan ba ne.
Don Allah wanda ya san ya zo da yaro yana da ɗan mallanci a gefen shakar zane biyu, da Allah ya zo ya same mu nan saboda ya karɓi yaron. Wanda ya san ya zo da yaro yana da mallanci bulin shadda, ya zo sai ya karɓi yaron da Allah sai ya je ya zauna wajen shi.
To yan wana musulmai, dangane da wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi muka zo akan za mu yi bayani akan sa. Bayan haka kuma lura da yau da kullum akwai bukatan, kamar yadda kuka san cewa wannan makaranta jami'a ce mai zaman kanta. Jami'a ce mai zaman kanta wanda ɗaliban wannan makaranta Allah kaɗai san yawansu. Ba za ka iya ce yau za ka ɗauki bairo kana kididdiga ɗaliban wannan makaranta ba, domin wannan makaranta ɗalibanta ya kai ga har kunne ma suna nan. Idan ka ɗauki lissafi tun lokacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zuwa yanzu, ɗaliban makarantar nan ba za a iya ƙirga su ba. A wannan makaranta, daga cikin tsarin da wannan makaranta ke tafiya kai shine tun lokacin da malam ke magana, yana ta magana akan muhimmancin siyasa.
Har da ke magana akan cewa siyasa ta fi sallah, mutane wasu da yawa ba su fahimci menene na ta yi sallah muhimmanci. Muhimmanci. Har wasu da yawa ba su fahimci manufan malam ba a wancan lokaci. Amma alhamdulillah yanzu mutane sun fara fahimta. Kuma ce jama'a suna ta fahimtan wannan manufan manzo, manufan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi akan shi, musamman da muka ga yadda siyasa ke tafiya yanzu. Siyasa dole a yi magana a kanta, kuma dole kuma musulmai malamai su jawo hankalin al'umma a kai. Na farko kan maganan katin zaɓe, lalle yana daga cikin ka'ida ko kuma in ce wato koyarwar wannan makaranta cewa a fita a yi zaɓe. Kuma wannan zaɓe bai iya yiwuwa sai da katin zaɓe. Idan kana ganin cewa gwamnati bata kyauta maka ba, ta yaya za ka iya kawar da gwamnatin bata kyauta maka ba? Ko kuma kana son ka kawo gwamnatin da kike ganin cewa za ta yi aiki wanda ya kamata, ko kuma kana son ka tabbatar da gwamnatin da take maka abin da ya kamata a yi, sun ɗauki duk nauyin abin da ke wajibi akan sun yi, to ba zai yiwu ba. Ba a yi ta ɓangaren yaki, ba a ɗaukan takobi ko wuka ko wani kayan yaki ce za ka yi. To abin da ke gabanka shine maganan katin zaɓe. Maganan katin zaɓe an umarce ni sanar da ku cewa lalle fa musulmai ana mana ainihin wato an tsere mana kan maganan rijistan katin zaɓe. Idan ko an tsere mana, mutanenmu abokan zamanmu na kudu kullum kowane lokaci za ga cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu wurin fitowa. Yanzu har wa yau akwai sauran gibi, jihohi da yawa suna nan waɗanda ba su yi wannan katin zaɓe ba, da yawa mutane suna. Saboda haka muna amfani a madadin wannan makaranta, muna kira ga 'yan makarantar da dukkan wani musulmi wanda ya zamanto yana da matsala kan katin zaɓen shi, to maza ko ya je ya gyara ko kuma a'a ya je ya yi sabon katin zaɓe. Muna kira ga musulmai a yi iyakacin ƙoƙari wurin maganan katin zaɓe. Sai magana na biyu kuma, yau da ka kafa wannan gwamnati ta Janar Muhammadu Buhari ana shekara 7 da kuma wasu 'yan watanni. Ina ganin shekara mai zuwa war haka an fara maganan handing over ma sabon gwamnati. A cikin shekara 7 ɗin nan, lalle jama'a sun ji jiki, sun wahala, wanda wannan abun kowa ya ji a jikin shi. Abin da muke kira a kai shine, ɗan uwana musulmai, wannan gwamnati ta sa ido ƙwarai da gaske. Kar ku manta, kun zo kun tsaya a gabanmu, kun ce mana kun ɗauki alkawari, kun ɗauki Alkur'ani, kun saba a gaban dubban mutane. Jama'a da yawa sun yi shaida, kun ce za ku tsare dukiyoyin mutane, za ku tsare jinin mutane, za ku tsare lafiyan mutane. To alkawari yana nan a kanku. Har gobe jama'a suna ƙoƙarin suna jira su ga an cika wannan alkawari. Security a ƙasan nan, rayuwar mutane cikin haɗari. Babu wanda zai ce maka alhamdulillahi ta ɓangaren tsaro. Ta sauran ɓangare kuma ba za mu yanke hukunci a kai ba. Amma ɓangaren tsaro kowa ya san in ba a kama ka ba an kama ɗan uwanka. In ba a kama ɗan uwanka ba an kama maƙocinka. Saboda haka babban abin da talaka ke buƙata a Najeriya shine security. Manoma sun rasa gonakinsu. Mutane da yawa sun zamanto marayu, yara sun zamanto marayu. Har yau da nake maganan nan akwai mutane dubbai a hannun 'yan ta'adda suna riƙe da su. 'Yan ta'addan nan hukuma ta san su, ta san inda suke, kuma da ta iya maganin su. Ni ina da kyakkyawan zato, kyakkyawan zato a cikin shekara ɗaya da ya rage ɗin nan hukuma na iya maganin wannan. Saboda haka muna kira ga hukuma, maganan ainihin wato ta'addanci ya kamata su tashi gadan-gadan. Mu kuma abin da ke gabanmu za mu taya su addu'a da roƙon Allah akan Allah ya ba su iko, ya ba su daman wato kauda wannan abubuwa ɗin. Matukar sun sa Allah a gaba, dama babban matsala shine rashin sa Allah a gaba. Idan aka sa Allah a gaba, to lalle fa Allah zai ɗauki wannan abu. Ni ina ganin cewa Allah ya mana sakayya, ya hukunta mu sosai, wanda kuma kowane musulmin Najeriya yana neman afuwan Allah subhanahu wataala. Punishment da Allah ke ba mu, hukuncin da Allah ke mana, ya Allah muna roƙonka yafe mana wannan abu. Saboda ayyukan da muke aikatawa Lokacin da muka zo zaɓe, ba mu ce insha Allahu ba, ba mu ce ya Allah mun mai da al'amuranmu zuwa gare ka ba. Sai muka dinga cewa shikenan kawai, daga wani sai wani, an ba wani ba a yi addu'a tashi. In ka ce a lokacin nan, duk malamin da ya ce insha Allahu, za ce ga munafuki nan ya bayyana, wani sabon Abdullahi bin Ubayy ya bayyana. Saboda haka yan uwana musulmai, wannan karo kuma mu mai da komai zuwa ga Allah. Duk wanda za a zaɓe shi, mu zaɓe shi don Allah. Na uku, lalle musulmai su san cewa a yanzu ba maganan fati, ba maganan jam'iyya. Mun fahimci cewa da jam'iyyan PDP da jam'iyyan APC duka magana ɗaya ce, babu bambancin su, da APGA duka magana ɗaya ce. A kawai bambanci shine wane ne ɗan takara. Jama'a su dubi ɗan adam, mutum a dube shi. Da idan ka ce a dubi cancanta, sa ce ga wani sabon munafiki ya bayyana anguwa kaza, malami ne munafiki ne. Saboda haka wani cancanta, wani shi ya cancanta, ko ana so ko ba a so. Amma yanzu jama'a sun fara gane cewa duka da APC da PDP da APGA da NNPP ne kuke kira da su wane ne duka, da AD da waye, duk magana ɗaya ne. Ta ya za ka gane cewa duk magana ɗaya ne? Ka je ka ɗauko shugabannin APC daga sama har ƙasa, daga kan ciyaman ya yi ƙasa gabaki ɗaya, ka dubi shugabanninsu, za ka cewa waɗanda suka fito daga APC ne, wanda suka fito daga PDP ne, suka canza sheka suka koma APC suka samu shugabanni. Idan ka ɗau kuma shugabannin PDP daga sama har ƙasa, za ka cewa asalin wasu da yawa daga cikinsu 'yan PDP ne, 'yan APC ne suka dawo PDP. Ashe kenan maganan ɗaya ne, ko APC ko PDP ko ma wane ne, duka magana ɗaya ne, jam'iyya magana ɗaya ne. Abin da ke gabanku shine ku duba wane ne ya fi cancanta, wane ne ya dace, wanda zai tsare maka hakkinka. Saboda haka maganar jam'iyya ba shi ake magana ba. Yan uwana musulmai, muna ƙara kira, lalle lalle muna buƙatan a ba da haɗin kai wa jami'an tsaro. Kuma hukuma muna ƙara jan hankalinta, jami'an tsaronmu da suke faɗa da ainihin 'yan ta'adda sun yi kaɗan, a ƙara yawan ɗaukan jami'an tsaro. Yawan ta sojoji a bayan ƙasa yana taimakawa. Saboda haka hukuma ta ƙara yawan sojoji. Mun ga ana yi, ana ɗaukan Air Force, ana ɗaukan ainihin wato a ainihin sojojin ƙasa, 'yan sanda, duka waɗannan gabaki ɗaya idan aka yawaita su zai taimaka wurin yaƙi da ta'addanci. Saboda haka a ƙarshe muna ƙara kira, muna ƙara jinjina akan cewa a ƙara wato ainihin taimakawa wa addinin Allah. ‘Yan uwana musulmai, a wannan gaba kafin in tsaya zan ƙara jan hankalin mutane maganan masallaci da muka fara magana a kai. Lokacin nake wannan bayani wasu da yawa su zo ba. Kun ga wancan, duk wanda ya ƙara ɗaga fuskansa ya dubi wancan gefe inda ainihin wato gada yake, zai ga cewa muna da katanga a wannan wuri, amma yanzu babu wannan katanga. Kuma na ba da bayani dalilan da yasa a kan tada wannan katanga. Muna fatan a taimaka kamar muka yi bayanin tun farko, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Liman ya zo, sai mu salatu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa rahmta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A rama ga malam nan zuwa. Ga yi nan.
Allah, officer. Ka ja mun mic na Allah ko mai.